Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasi da muke kawowa a ƙarƙashin wannan broker mai suna Esco Trader. Wannan darasi ne da muke kawo shi domin mutane su amfana kuma cikin kyauta, ko in ce cikin ainihin taimako da wannan broker ya yi domin koyar da ainihin mabiyansa cikin wannan harka na forex domin samun riba ba tare da ka samu wannan ba. So a wannan darasin ma zan yi bayani akan ci gaba da darasin da muka yi a baya na hanyar yanda ake saita stop loss a cikin kasuwar forex. To wannan kuma za mu nuna yanda za ka saita ainihin take profit cikin sauƙi, shi ma ba tare da ka sha wahala ba. Mi sauraro lafiya. Yauwa, barkanmu da dawowa. So kowa ya riga ya san cewa take profit a kasuwa shine babban abin da kowane trader yake kula da shi wajen ainihin samun riba a wannan kasuwar. Idan baka san yadda zaka saita stop loss da take profit a wannan kasuwar ba, to kana trading blindly ne, ko in ce kana trading ba tare da planning ba. So saboda menene? Duk wani trader da kuka sani na duniya akwai inda yake so ya ajiye ribarsa da kuma inda yake so a kasuwa idan ta wuce ya fita daga kasuwa. So a bidiyo na baya wanda gashi nan na ɗora shi a card, in baka kalla ba ka je ka kalla yanda na yi bayani yanda ake saita ainihin stop loss. Kuma wannan strategy na yi shi ne akan ainihin masu trading trend line strategy, saboda na koyar da yanda ake amfani da trading trend line strategy a wannan channel ɗin. So don haka trend line yana da matuƙar amfani, ka san a ina zaka sa stop loss, a ina zaka sa take profit. Na yi bayani akan yanda ake saita stop loss a baya. So yanzu ka duba bidiyo na sama, gashi nan yana wucewa a card, sai ka danna in baka kalla ba. So yanzu zan yi bayani akan yanda zaka saita take profit ɗinka ne insha Allahu ta hanyar amfani da trend line strategy. So yawwa, abin da zaka fara yi na farko shine, na gaya mana akwai hanyoyi da dama, wannan ita ce hanya mafi sauƙi wacce za mu yi amfani da ita. Na farko abin da zaka yi shine zaka fara fitar da trend line ɗinka. Let's say a ce yanzu kun ga nan ina da low, nan ina da low, nan ina da high, nan ina da lower high, nan ina da, okay, nan ina da, yau wannan shine lower high, higher high, ina da lower high, ina da higher high, okay, sorry, ba higher lower high ba, higher low. So wannan duk lokacin da zaka fitar da candle ɗinka, kai la'akari da wannan touch ɗin da wannan da wannan. So kun ga wannan ina da low, dole yana farawa daga low ne sannan ya zo high, sannan ina da menene? Higher low, wannan kuma, okay, higher low, wannan ina da higher high, higher low, higher high. To yana ta tafiya gaba ɗaya, saboda in aka yi first touch, second touch, to third touch kawai ka bi kasuwa ku yi sama. So ta yaya zaka gane ina zaka sa take profit ɗinka? Wannan kasuwar trending market ce, uptrend take tafiya, saboda gashi nan muna da first touch, second touch. To a wannan second touch ɗin in na ga dama zan bi ta ko na jira ai wannan na ɗanyi a wannan abu. So don haka yanzu idan kuma ina so na bi trend ɗin ne lokacin farko, zan zo na bi shi tun daga nan gurin inda ta hanyar amfani da candlesticks. Idan na gano reversal candlestick ko kuma ainihin reversal formations, so zan iya bin kasuwar kawai. To a inda ake ganowa shine, yanzu misali kasuwa ta zo tana wannan tafiyar. So lokacin da na shiga kasuwa a nan, so zan bi ta misali haka. Idan na to zan ce ta yaya zan yi taking profit ɗina? A inda kawai zan yi taking profit ɗina a nan gurin, zan zo na saka ainihin price ɗina a nan gurin. Sai na ce idan kasuwa ta taho nan gurin gaba ɗaya, ta zo nan gurin, ta zo nan gurin, so ko kuma ta zo wannan high ɗin a nan, zan saita ainihin take profit ɗina. So abin da kawai zan yi shine, tunda na yi calculating na gani, zan zo na juya sai na koma ainihin line chart kamar yadda muka yi a na selling. Sai na koma line chart. Ina komawa line chart, da na zo line chart ɗina haka, ina zuwa line chart gashi nan, sai na zo nan danna, sai na mayar da wannan ɗina line na ya koma line chart. Yana dawowa, so kun ga ya dawo line chart. So tunda ya riga ya dawo line chart a nan gurin, sai na duba, sai na ce nan gaba ɗaya menene? In kuka kula za ku ga ainihin support ne ya koma resistance. So don haka a saman sa nake so na saka ainihin stop loss ɗina. Kun gani akwai confluence, za ku ga price ya taɓa shi, ya yi touching sosai, ya tattaɓa shi sosai. Za ku ga to saboda yana nuna area ce mai ƙarfi. Kun ga nan touch, nan touch, nan touch. To kamar key level ne, ko kuma in ce ainihin line ne mai ƙarfi, wanda level ne, wanda zone ne masu ƙarfi wanda kasuwa ta koma. So amma fa mu sani cewa in dai a candle ne, za ku ga akwai wick sosai da suka shishshige shi. So shine disadvantage ɗin amfani da line chart. So idan ta nan kawai nake so na saita take profit ɗin kawai, mu Ɗauka cewa kasuwar daga nan ta taho, to ina so in ta zo nan gurin ɗin na taking profit ɗina. So kawai sai na ce to kasuwar ta taho, ta taho. So wannan number sai na double click akan wannan ainihin line nawa. Ina danna shi, na double clicking sosai, zai kawo mini wannan horizontal line ɗin. Gashi nan za ku gani. So wannan tsinken shi zan taɓa. Ina taɓa tsinken nan haka, ina danna shi, da na taɓa tsinken nan zai kawo mini wannan price ɗin, sai na kwafe shi. Ina kwafa wannan price ɗin, zan danne ainihin kan price ɗin ne, sai na ce copy. Ina danna copy, sai na koma kan ainihi, sai na dawo nan gurin. Ina dawo nan gurin, sai na danna ainihin inda aka ce order, ko na zo na danna wannan plus sign ɗin. Ina danna plus sign ɗin nan, zai kawo mana shi. Kawai da na danna, sai na zo nan gurin shine, okay, sorry, nan shine wajen stop loss, nan kuma wajen take profit. Kawai sai na zo sai na danna nan gurin, sai na danne shi. Ina danne shi zai highlighting, sai na danna paste, sai na ce paste. Za ku ga yayi pasting ainihin wannan shi adadin price ɗin da na kwafo. Kawai sai na danna sell ko buy. So wannan shine hanyar da ake bi ake seta take profit. So amma na gaya mana wani hanzari ba gudu ba: kada ka taɓa seta ainihin take profit ko stop loss using line chart. Ka koma ainihin inda ka sa, ka koma ainihin nan gurin, ka dawo, kana dawowa kamar yadda shi ainihin candlestick da ka duba shine zai nuna maka ainihin price ɗin kasuwa da wicks ɗin da komai da waye. So kun ga yanzu in dai na ce wannan price ɗin zan saka, kun ga ɗan wani wick nan gashi nan ya riga ya wuce. So don haka yanzu dole sai dai na ce kasuwar inda nake so na ɗauki take profit ɗina. So amma yauwa, abin da nake so na gaya mana, wani tips guda ɗaya shine in dai take profit zaka saita, kai amfani da wicks ɗin nan, an gane? Shine ya kamata kai amfani da line chart, inda chart ɗin ya koma ka sa shi a nan gurin ba tare da kayi wannan ba. To ko da wick ɗin ya shigo, to wannan wick ɗin zai bada dama a daki take profit ɗinka. So don haka yanzu kun ga mun sa take profit ɗinmu na farko a wannan order, zamu ce take profit na farko. Idan kasuwa ta dawo muka ƙara shiga a nan, to nan zamu ce take profit na biyu. Haka idan kasuwar ta fitar da mu ta yi haka ta ƙara dawowa, to a nan zamu yi entry sama, zamu ƙara cewa to nan gurin sai mu ƙara dubo confluence, mu ce nan shine take profit ɗinmu. Haka idan kasuwa ta dawo tana selling, in ta koma zamu ce to shikenan, zamu yi selling a nan gurin, nan gurin zamu sa shine take profit ɗinmu. Haka idan ta dawo haka ta ƙara komawa, zamu yi selling a nan, mu ce take profit shine nan gurin ɗinmu. So wannan shine hanya mafi sauƙi da ake bi a saita take profit a kasuwa ga masu trading a trend line strategy. Kamar nan gurin da kuke gani downtrend ne, downtrend ne. To yanzu zan ba da aiki ga wanda za su yi. Duk wanda misali in na shiga kasuwa a nan, a ina ya kamata na saka take profit ɗina? Idan na ƙara shiga kasuwa a nan, a ina ya kamata na saka trend a take profit ɗina? Idan na ƙara shiga kasuwa a nan, a ina ya kamata na saka take profit ɗina? So wannan shine. So don haka kun ga gaba ɗaya muna da trend line, wayannan su ne, muna da down trend. Kun ga to gaba ɗaya nan gurin su ne zones ɗin da za mu yi amfani da su. In kuka kula, gashi nan. So wannan shine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.